Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yan uwa, dole ta saka za mu ɗan ƙarasa wannan gajeren bidiyo tare da shehin malami Sheikh Muhammad Mukhtar Yola. Ɗazu yana ba mu labarin abin da ya faru tsakaninsa da baban 'yan Najeriya kuma limamin wannan masallaci Masjid Quba, Sheikh Muhammad bin Abdullahi Zarban Al-Ghamidi, sai zafin rana ya sa dole abin ɗaukar namu ya katse. To za mu so, malam, saboda ba kowa ya ji yadda ka ɗauko zancen daga farko ba, ko kuma wani ma yanzu zai ji, kaɗan mana bitar abin ko da a taƙaice, sai ko mu ji yaya abin naku ya ƙare.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda ɗazun ka tambaye ni da wani abu, zan tina Sheikh Zarbanul Ghamidi, ɗaya daga cikin limamin wannan masallaci mai albarka, masallacin Quba da ke Madina, kuma uba ga ɗaliban da suka yi karatu a jami'ar musulunci ta Madina, wanda kusan duka da sababinsa ne muka zo muka yi karatu. Ina tina shi da abubuwa guda biyu. Abu na farko, kamar yadda na faɗa, wani taimako da ya mini shine lokacin da na zo shekaran ƙarshe a jami'ar musulunci ta Madina, to ana cikin jarrabawa sai na yi rashin lafiya, sai ya zama na ban iya jarrabawa guda ɗaya ba, wanda wannan jarrabawa in ban yi ta ba, to ko dai a karɓi uzuri na na amin ita ne kaɗai, ko kuma in maimaita shekara. To da na kai uzuri na wajen dean na school ɗinmu, Faculty of Sharia, sai ce bai yadda ba, ai na yi jarrabawan safe, ta rana ne ban yi ba, wannan yana nuna cewa lafiya na kalau. Sai na ce a ni ba da lafiya. To a ƙa'ida zaka je ka ɗauko takardu na asibiti, likita ya sa maka hannu lalle a wannan lokacin kana asibiti. Na zo na kawo, sai ce shi bai yadda ba, saboda haka dole sai na maimaita shekara, kuma ina yi kuma shekaran ƙarshe ne nake. Shikenan na ce masa ni ba zan maimaita shekara ba. Sai ce to duk inda ka je dole ka sai ka maimaita shekara. To sai na tafi wajen shugaban jami'a. Da na je ban same shi ba, aka ce in je wajen wakilin jami'a, kamar shine yawwa mataimakin sa ko rijista. Shikenan da na je office din sai na samu Sheikh Zarbanul Ghamidi a wajen. Yana gani na ya tarbe ni, ya nuna ya san ni, ya yi ta yabona a gaban shi wakilin jami'a cewa ai wannan ɗalibi ne mai ƙoƙari, mutumin kirki, kuma jihar su ma ana ɗabbaka shari'ar musulunci, jihar Bauchi. Saboda haka dai ya faɗi alkhairai a kanmu gaba ɗaya, mu 'yan Najeriya da kuma mu 'yan abin nan Bauchi kenan da sauransu, da ni gaba ɗaya. To yana gama wannan bayani ya ce me ya kawo ni? Sai na ce ga abin da ya kawo ni nan, na yi rashin lafiya ne ban yi jaraba guda ɗaya ba, amma kuma dean ya ce sai dai in maimaita shekara. Ni kuma na riga na gama karatu na, kuma ga uzuri na ba da lafiya ne. Shikenan sai wakil jami'a ce ka rubuto? Ya ce gashi nan a rubuce. Shikenan ina barawa kawai, shikenan ya sa mini hannu, ya ce ka je zaka ga sunanka, za a gaya ma lokacin da za ka yi jarabawa. Saboda haka ina dawo kuwa 'yan kwana 2 3 sai aka fitar da sunana cewa in zo a min jarabawa ta. Kuma wannan jarabawa ita ce ta ƙarshe wanda ne a jami'ar Madina, aka bani result ɗina na dawo Najeriya.
Da ba dan wannan ba da wala
Da sai na ƙara shekara ɗaya a jami'ar Madina. Yawa, da zai zama carry over. To ni kuma nace ban taɓa yin wannan ba, saboda haka ni ina so in gama karatu na in koma Najeriya.
Abokinka da ke daula da kai, shi ma na san yana da wata kissa tare da Malam Zarba.
Babu, ni ne zan baka kissansa. Shine abu na biyu wanda ba zan manta da shi ba. Lokacin da muka je ofishin Sheikh Zarban tare da Malam Shaya'u. To ka san sunansa Shaya'u nan yayi kama da sunayen jahiliya. Sunayen ko Yahudawa. Gashi nan dai da muka zo makaranta jami'ar Madina, in an zo kira suna ya aji, malamin ya kira sunansa sai ya kalle shi haka. To har wasu daga cikin malamai sai su ce masa wai da ka musulunta kan baka canja sunanka ba ne? To wani abu yana damun malam Sha'u, sai je bincike ya gano a sai Sha'aya din sunan wani annabi ne. Ko ka ce Sha'aya'u ko Sha'aya cikin Banu Isra'ila. So da haka in ka ce masa ya da ka musulunta baka canja sunan ka, sai ya ce ai sunan annabawa ne, akwai shi a cikin Ibnu Kathir. To sai malami sai ya shiru. To da muka je wajen Sheikh Zarban a office din, sai ya tambayi sunansa, sai ya ce sunansa Sha'aya. To Sheikh Zarban sai ya ce hazi min al-asma'il qadima, wayannan yana daga cikin sunaye da daddu. To shi kuma malam Shawa yayi zato ya ce masa sunansa irin na jahiliya ne ba na musulmi ba. Sai ya ce ai akwai shi, sunan annabin Allah ne, akwai shi a cikin Ibn Kathir. To ka san Zarban da basira da wayo, dama bai ce masa sunan kafirai ba ne, sai ya ce masa ah to.
To sunan annabawan ba daɗaɗɗun sunaye ba ne, ai cewa ne yana daga cikin daɗaɗɗun sunaye. To da haka suna ne kadim da ɗiɗɗi. Shikenan muka kama dariya. So Malam Shawo dai a taƙaice sunansa bai kama da sunan musulmi ba, amma dai ya yi bincike ya gano cewa ɗaya ne daga cikin sunayen annaba na Banu Isra'il, kuma har yana ihala zuwa ga tafsirin Ibnu Kathir.
Amma yanzu ya canza sunan?
Bai canja ba har yanzu. A ai tun da ya samu hujja shikenan.
Amma ya halatta sa sunan Shayawu?
Ya halatta, tunda mun binciko mun gano sunayen annabawa ne. Shi yasa Zarba ma ya ce da daddun sunaye ne, ya tabbatar da sunan. Shi bai ce masa da ka musulunta baka canja suna ba ne.
Ka san da ya ce mahaifinsa malami ne, saboda haka irin littattafai na Zabura da suwaye.
Haka.
Nan aka kalo sunansa.
Aka kalato sunayen nasa.
Amma mu dai
Amma dai ya bashi aiki kam, don sai da ta bincike cikin littattafai. Ya sa ma yanzu an tambaye wace a cikin sunayen annaba ne, a bar masa sunansa.
Amma Malam Shayawu, ai Ibn Kasir din ina ne za a je a gano?
Eh, Allah ya sa mu dace.
Ko yana Ibn Kasir kenan. Yana cikin Ibn Kasir sai ya duba. Alhamdulillah. Kamar dai ni ma zan dan ƙara taliki akan Sheikh Zarban, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikin abubuwan da zan iya tunawa da shi shine lokacin da muka yi takharruji a jami'a, ko kuma lokacin da daura ta tsaya a Najeriya. To ya tara ɗaliban Najeriya na jihohi, ya ce to lalle ne a farfaɗo da wannan daurar. Shine ta jihohi kenan. Wa lokacin da Laraba sun daina zuwa, ina ga daga 2004 zuwa 2005 mun yi daurori a jihohi. To ina daga cikin wanda ni ne na mandubi na ɗaliban Bauchi a wannan shekarar muka yi mitin da shi, ya dinga shajja'a mu da watan ƙarfafa mu akan yin daurori na ta jihohi kenan. Tunda daura wacce ake babba ta yanke. Yana da mutumin kirki ne, yana da wasa da dariya da mazahi. Wannan ma daga cikin mazahi din abun watan zolaya da kuma abubuwa na wasa da sauransu. To da haka Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa.
Ga wata malam da yake wannan fatara ce ta kowa na ba da labarin abin da ya sani akan Malam Zarban. Ni ma zan yi amfani da wannan damar in ba da wani labarin ne kuma ni ma da ya faru da ni. A kasantuwar lokacin da aka zo daura, za aka fara yin daura a Bauchi, kusan za ka iya cewa mu biyu ne ɗalibai waɗanda muke karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina. Kuma da ya ce akwai yarinta, akwai kazar-kazar a lokacin, sai zamanto cewa na shiga jikinsa sosai. Har ana ce mini sandan Malam Zarban, duk inda ka gan shi za ka gani. Da ni yake tafiya tun daga Sokoto har Maiduguri. To amma babban abin da dai zan iya tunawa na wato wasansa da fukaharsa, limamin wannan masallacin. Ka sani Larabawa idan suka yi tafiya tun a da sukan ƙirƙiro wasu abubuwan da zai saka su su ɗau ringa mantawa da gida. Wanda ya san yadda motoci suke musamman na zamani, akwai wani 'yar kafa tsakanin kujera guda biyu da ke ta bayan mota, wanda daga buɗe mota za ka iya saka hannunka ko ka iya sa wani abu a ciki. To akwai wani babban malami ana kiransa Sheikh Hubaid, a lokacin shine kamar shugaban Continuing Education da ke Jami'ar Musulunci ta Madina. Sannan akwai Abdul Jamili wanda ya taɓa zamantowa mai magana da sunan Jami'ar Musulunci ta Madina, yanzu professor ne ma, ina tsammanin ma ya yi ritaya. To za mu je Maiduguri da su. Sheikh Zarban bai ce musu da ni za a je ba, amma sai ya faɗa ma direban cewa ko da ya ji wani abu kare razana. Ni kuma sai je ɗauko ni daga wani lungu sai ya saka ni a cikin boot. Ya ce akwai yarinta, sai ya ce mini idan aka yi tafiya da yawa in ɗan buɗe wannan abun kamar zai sha ruwa. To in sha me sako hannu na in shaƙe wuyan wanda daga shi malami. Sai ya zato wani abu.
Na nishaɗi.
Eh, to nace ka san abun yarinta.
Sai kai da kai kuma.
Ya da to ai ya zan yi malami na ne kuma dai abun nishaɗi ne. Saboda haka sai muka shiga tun daga Bauchi, wanda ya san Bauchi, har sai da muka je wajen gaba da Soro kusan kilomita 80 haka ina cikin boot. Sai malam ya dan buɗe a wani ba su cikin shan shayi haka. To sai ni kuma sai na miƙo hannuna ba tare da sun gana, yana dan mun ishara, dan taho dan taho. Sai na kama gemun wani malami sai ihu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai malam ya gwada cewa aljin ne kaza kaza kaza, direban tukun da shi ko ba zai bayar dama Ya san da maganar.
Shi kuma ya sani.
Saboda haka Allah ya ji kamala ya masa rahama. Irin waɗannan abubuwa na ban dariya da ban sha'awa da ban abu na sanan da yawa a cikin tarihinsa. Allah ya mara rahama. Har yanzu ina tuna lokacin da na zo na ganin sa ta ƙarshe a wani masallaci. Ya zo ya ce mini ya idar da sallah, sai ya ce mu ne zan tura shi. Ina tura shi a ɗan keken abin ɗansa har zuwa gidansa. Duk wanda ya karamcin da ya yi wa malamanmu Kowa ɗan Najeriya a gurin Malam Zarban ɗaya muke, ko ba duk in ya ganka dai in kai ɗan Najeriya.
Muka zo shirya mana cin abinci da mu da su Malam Abdul.
Kware kware kware, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. Saboda haka yanzu dai Malam Shaya'u musulmi ne, sunansa ma na musulmai ne.
Ba musulunta yayi.
Ba musulunta yayi ba.
Bare a ce bai canja sunansa.
Zai iya yiwa. Na'am.
Saboda haka suna ne irin.
Allah ya kara mana sa'a sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
An kuma suna dariya, wani ma na dariya.